Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Juyawa ne na koma ɗakinmu na kwanta, duniyar nake ji ta min zafi tana juya min. Koyaushe za mu daina sabawa da junanmu ana ɗauke mu? Kuma fa dole a ɗauke mu saboda wasu su sami inda za su zauna su ma. Abun ne nake jinsa tamkar a mafarki. Shikenan kamar ya ta tafi, ba zan sake ganin ta ba. Duk da ta ce za ta dawo, amma ban yarda da wannan zancen ba. Duk yaron da aka tafi da shi baya dawowa. Na san ta faɗa min ne kawai don na saki raina. Ina cikin tunani Kairiya ta dafa ni. Ɗagwa ne na kalle ta, ganin ita ma damuwar ce a ranta. Sabra, na san kina kewarta ko? Ni ma ina kewarta sosai. Za ta iya komai domin mu. Duk da ƙarancin shekarunta, amma za ta iya tunkarar abin da ya fi ƙarfinta domin masoyanta. Haka ne Kairi, muna mata fatan alkhairi a duk inda take. Bayan tafiyar Kamariya da sati ɗaya, Inno ta samu Baba Shehu ta yi masa magana akan ya kai mu makarantar kwana. Na san tana tsoron mu ma ta rasa mu ne, ko kuma tana son mu rage kewar da muke ciki. Bayan ta yi masa bayani kuwa ya amince da hakan. Akan zai kai mu makarantar su Anti Juwariya wadda ita fefa suke suna ajin ƙarshe na matakin secondary. Mun yi murna sosai, amma ba kaman idan Kamariya da Maryam suna tare da mu ba. A satin aka yi mana shiri muka tafi, don har an fara karatu. Ikon Allah mai yadda ya so. Da farko mun yi tunanin mu uku za mu tafi, sai gashi ashe mu biyu ne za mu tafi kawai. Kaya da yawa inda ta haɗa mana, su sukari, gari, ƙarago da kuma ‘yar madara, saboda in muka ji yunwa mu ɗan saka a cikinmu. Duk da ba mu san makarantar kwana ba, amma kuma muna jin labarin wuyarta. Sai dai duk da haka abinka da yaro mai son tafiya makarantar kwana muna son zuwa. Baba Shehu ne ya kai mu har makarantar da kansa. Tun daga bakin ƙofar makarantar muke ƙare mata kallo. Finally, yau ga mu a makarantar kwana. Za mu shiga cikinta. Waiwayawa ne na kalli Kairiya. Ita ma ni ɗin take kallo tana dariya. Ofis ɗin principal ya shige da mu tare da kayanmu. Muna zaune suka gama magana da malaman. Aka ba shi wasu takardu ya saka hannu da sauransu. Mu dai namu ido ne kawai. Bayan an gama ne aka aika a kira Juwairiya Usman. Daga baya kuma mai aiken ya dawo. Wai bata nan suna fefa. To, kuna son makarantar kwana, gashi nan na kawo ku, sai ku dage ku yi karatu, don kun fi kowa sanin shine gatan ku a yanzu. Yayar taku tana ɗakin jarabawa, idan ta fito za ta zo ta ɗauke ku, ku jira ta a nan. Ni zan tafi, sai na zo muku visit. Kuka Kairiya ta fara tana kiran Inno, tsayawa yayi yana kallonta tare da rarrashinta, amma ganin za ta ɓata masa lokaci, ya fara yi mata faɗa. Jimin sakalalliyar yarinya, idan ba za ki zauna a makarantar ba, ki zo mu tafi to. Duk uwarku ce ta lalata ku. Ganin ya balbale ta da masifa, ta yi gum da bakinta, dariya nake yi ƙasa-ƙasa. Haba, dama Kairiya ta iya sakalci da kuka. In ba hakan ya yi mata ba, ba za ta yi shiru ba. Sai can wajen ƙarfe 4 Anti Juwairiya ta fito daga fefa. Duk da muna son zuwa wajenta, amma mun san kwanan nan za ta tafi ta bar mu mu kaɗai. Da gudu ta taho inda muke tana ware mana hannu. Mu ma da sauri muka tashi muka tare ta muna dariya. Runguma mu ta yi dukkanmu. Iye, yaran inda sun girma sun shigo makaranta, ina sauran to na ga ku kaɗai. Ta faɗa tana dudduba bayanmu. Murnar da muke muka daina muna warware idanuwa. Don ba mu san mai za mu ce mata ba. Anti Juwairiya, dama wasu sun ɗauki Maryam da kuma Kamariya wancan watan. Sakin mu ta yi tare da jin jimami, idonta ne ya yi kwala-kwala kamar mai shirin kuka, sai kuma ta yi saurin kawar da shi tare da jan hannuwanmu. Shi kenan, ku zo mu tafi ku huta kafin gobe ku tafi aji ko? Bin bayan ta muka yi tana tafiya. Shiru, babu wanda ya ce komai. Kowa da abin da yake sakawa a ransa har muka isa hostel ɗinsu. Shirya mana kayan mu ta yi tare da kai mana ruwan wanka da kuma abinci. ‘Yan riguna ta fitar mana a kayan da muka saka da daddare.
Ana ta hira tana nuna mu ga ƙawayenta cewar ga ƙananta sun zo. Na ji kun yi shiru, ba ku bani labarin abin da ya faru ba. Ina bakin surutun ko ya mutu ne? Dariya ne tare da ɓoye fuskata tunda muka zo kam mun kasa cewa komai. Labarin abin da ya faru na bata tare da sanar mata yadda za a tafi da Kairiya, amma kamar ya ta ce ita ta yarda a tafi da ita. Inna ta yi ƙoƙarin cewa ta zauna amma ta ƙi amincewa, a cewar ta ba za ta juri raba mu da inda muka tashi ba, sannan ba ta so a raba ni da ‘'yar uwata, ita ce ya kamata ta tafi ba mu ba. Dafa na Anti Juwairiya ta yi, idonta ya kawo ƙwalla, ta ce, Allah sarki Maryam, kun san ni na rainonta, yarinya ce mai hankali sosai. Ina addu'ar Allah ya sa ta samu gidan kirki da za su riƙe ta da amana. Kamar ya kuma na kasa cewa komai, yarinyar ta sha wahala a rayuwarta da take buƙatar wanda za su tallafe ta, duk da ita mutum ce da bata nuna wahalarta ba, burinta kullum ta ɓoye ta ce babu komai, sai dai ma ta tallafe ka. Duk da ɗaukar mutum a gidanmu kamata ya a masa murna idan ya samu gidan kwanciyar hankali, sai dai har cikin raina ina fatan kamar ya ta dawo gare mu, amma kuma ina mata fatan Allah ya bata farin ciki, Allah ya sa su inganta rayuwarta ta manta da abin da ya faru a rayuwarta. Sake rungumo mu ta yi muna ƙara yin kukan rashin ‘yar uwan namu. Hankalinmu kwance muke rayuwa da Anti Juwairiyan, babu wanda yake dukan mu ko kuma a saka mu aiki, saboda muna ƙannanta, rayuwar daɗi sosai. Satin mu biyu da zuwa, ita kuma Anti Juwairiya ta gama makarantar. Bayan an gama jarabawa an yi bikin kandi da komai. Sabon kuka muka fara lokacin da za ta bar makarantar. Kariya kan ma cewa ta za ta bi ta su koma gida. Sai da ta ga dole sai ta zauna kafin ta haƙura. Tun a daren muka fara ganin sanji a makarantar. Ashe dama sauran ɗaliban da su Anti Juwairiya suke ƙasansu haushinmu suke ji sosai. Kasancewar kowane ɗalibi yana punishment, mu ba ma yi. Da daddare muna kwance sai jin zubar ruwa ne a kaina mai shegen sanyi. Zabura ne na tashi tare da sauƙi ajiyar zuciya, wanda ashe ita ma Kairiya haka ta yi. Wata budurwa ce za ta kai Anti Juwairiya a haifi da bulala a hannunta. Ha, wato ku ga ƙannan Sista Juwairiya ko? Kowane yaro zai yi aiki amma ku kuna zaune, don uwan kuwa kuka fi a makarantar nan. Ki haƙuri shine abin da na samu damar faɗa. Haƙuri? Na bi shi da gudu ba wando, ‘'yan bantan ƙaniya. Ke Lawisa, kwantar min da su yanzu nan. Kowace sai na yi mata bulala 12. Sannan kuma idan kuka dawo daga aiki gobe akwai wanki na yana nan za ku min shi. Duk haƙurin da muke bata haka ta yi biris da mu aka kwantar da mu kamar yadda ta umarta. Bulalar take ɗagawa tana zambaɗa mana muna ihu. Bata daina ba har sai da ta yi mana adadin yadda ta ce tukunna. Fita suka yi daga ɗakin bayan sun gama zane mu tas. Yaran da suke ɗakin babu wanda ya tare, duk da idonsu biyu sun gama ya faru. Sai dai babu mai ikon cewa komai. Ajiyar zuciya muka ci gaba da yi har barci ya sake ɗauke mu. Da safe da wuri muka tashi, jikinmu ya yi tsami saboda dukan da muka sha a wajen Sista Lubabatu. Haka muka yi wanka da ruwan sanyi kafin muka saka yunifom ɗin zuwa aji. Bayan mun taso kuwa, hostel ɗin Sista Lubabatu muka wuce yin wankin da ta ce za mu yi jiya da daddare. Haka babu imani ta saka mu kneel down a rana na kusan awa guda kafin ta ba mu wankin. Lokacin da babu ruwa a makarantar ya ƙare. Haka muka yi tafiya mai nisa inda aka kwatanta mana kafin muka samu muka wanke mata. Duk jikinmu a tsorace yake kar mu sake wani laifin. Lallai lokacin da Anti Juwairiya take nan ba a makarantar kwana muke ba sai yanzu tukunna. Watan mu guda babu ita har mun saba da duk wata wala da ake gallaza mana. Kwanan nan Baba Shehu ya zo mana visit. Ji mu kai kamar mu bi shi gida mu ce mun fasa karatun, amma babu halin yin hakan. Tunda muka fara to dole ne sai mun ƙare. Sannan kuma kamar yadda kowane yara suke jurewa, mu ma dole mu jure mu saba da hakan. Lokacin da muka yi hutun zango na farko, murna kamar za ta kashe mu. Za mu je mu ga gida. Kowa ranar kasa bacci ana gobe hutu. Kamar yadda Baba Shehu ya faɗa mana kuwa ƙarfe 12 ta yi masa a makarantar mu. Kasancewar dole sai ya taho daga garinmu zuwa cikin Katsina. Mu dai sunan muna cikin birni amma ba ma zuwa bakin gate sai ranar da za mu bar makarantar zuwa gida. Tun daga mota da muka tsaya, Kariya bata tsaya ba ta yi cikin gida da gudu tana kiran Inno. Ni ce ma na yi ɗan dauriyar ɗaukar jakata. Ganin Kariya Ta ɗala Innu, ni kuma na ɗala Anti Juwairiya, wacce ita ma ta ji muryar Kairiya ta fito. Dariya aka dinga yi tare da ba da labarin yaushe gamo. Ina ce ta katse mu ganin labarin ba zai ƙare ba. Kun ga ya isa haka. Mu je ku cire kaya, ku ci abinci, ku huta tukunna. Kafin koma menene sai ku faɗa. Wayyo gida daɗi rahama. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi kam. Can a yi ta dukanmu ana samu aiki, nan kuma yi mana komai za a yi. Result ɗinmu muka fitar daga jakar. Tun kafin na gama cirewa na ji Anti Juwairiya ta fizge shi daga hannuna tana dariya. Kallo na ta tare da ɗaga ni sama lokacin da ta ganawa na ci. Ni ce na yi na biyar. Kariya kuma ta yi na bakwai, sai dai ta fi ni cin maths da kwamfuta don ranta yana son subject ɗin sosai. Murna Innu ta yi sosai ita da sauran iyayenmu. Ganin mun mai da hankali mun dage sosai a karatun. To fa da hutu ya ƙare aka ce mana wani satin komawa, dan shi din har ya koma jiya. Shi kam dai to ba ƙoƙari gaskiya. Dan na kusan 50 ya yi a cikin su 60. Haushi maman yara ta ji sosai dan har dukansa ta yi. Haka babu yadda muka yi muka tattara muka koma aka ci gaba da gashi. Bayan shekara 3, abubuwa da dama sun faru ciki har da JSS da muka zana. Yau muke shirin tafiya gida yin hutun wata 3. Yanzu mun saba da makarantar sosai, mun yi ƙawaye sannan mun yi suna saboda iliminmu da kuma ƙwarewa da rawar kai komai muna ciki. Sunaila na kalla wacce take haɗa kayanta na ce, Sullu gobe sai kama hanyar Zaria kenan. Ai wannan dole ne sabra. Ina zan tsaya za a je a yi dogon hutu kafin mu dawo kuma a ci gaba da inda aka tsaya. Haka ne kam Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Kamar yadda muka saba shigowa gida koyaushe kam ba mu yi wannan gudun sosai ba. Dan ba laifi an fara girma da kuma hankali, sai dai murna kam ba za a rasa yi ba. Leƙa ne ban ga Anti Juwairiya ba, sannan wani daban shi ma Baba Shehu ya tura ya ɗauko mu. A'a, inno ban ga Anti Juwairiya ba, ina take? Yanzu kuka dawo, ku huta tukunna, ko ma menene sai ku ji daga baya. Gabana ne ya ras ya faɗi, me yake faruwa haka? Da ganin mutanen gidan, ka san ba ƙalau ba kam. Sai dai tunda inna ta ce za mu ji daga baya, to ba mu da hurumin takurata sai mun ji a lokacin. Duk da kuwa muna son jin me yake faruwa. To masu sauraro, me yake faruwa? Me ya faru da Anti Juwairiya? Mu dai je gaba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.